Yake da zo ce maka wa allahu istaqamu ala tariqati la asqaynakum ma'an ghadaqa. Wa allahu istaqamu, da za ku daidaita ala dariqati, akan dariqa, sai in ce maka kaga Allah ya ambaci dariqa alqur'ani, kai kuma kawo min yanda Allah ya ambaci wahabiyanci da idalanci da kin annabi da salafiyanci. Zaka iya kawowa? Kaga ba za ka kawo ba. Kuma in na gaya maka wannan aya wa Allah istaqamu ala dariqati, na ce maka dariqa Allah yake nufi, zaka yadda? Kaga ba za ka yadda ba, ba za ka yadda ba. To dan me yasa zaka zo ka ce wai wala tunaka bi mathalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsira, yana nufin tafsirin alqur'ani? Wannan abun akwai khalt. Dan Allah, dan Allah, ku dinga tausayawa kanku. Wani magana in kun yi abin dariya, abin dariya. In dai malamai, malaman salafiya za su kasance haka tsakani da Allah, to me tsammanin ka da jahilan cikin su? Sannan kuma cewa wai al'imamu Suyudi ya ce maulidi ma ai bid'a ne sai bayan shekara kaza ya zo. Al'imamu Suyudi yana maganan maulidi ne ko yana maganan bikin maulidi? Ka bambance. Yana magana biki lokacin maulidi shi yake magana, ya ce bid'a ne mai kyau, ba maulidi ba. Yana magana bikin maulidi, amma maulidi gundarinsa yana da asali mana. Manzo Allah ya yi, ya manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala, annabi ne ya gaya mana cikin hadisin Muslim ko wasu ila an yawmil ithnaini, an tambayi manzo Allah game da azumin ranar Litinin. Ƙala, manzo Allah ya ce zaka yawmun wulittu fihi, a wannan rana ne aka haife ni. Gashi wulittu, kalmar maulidin. Dan me kake azumi ya Rasulullah? Ya ce saboda maulidina a wannan ranar aka haife ni. Kace kuma annabi bai yi ba. Kaga a nan maganar da kullum muke faɗa, sai muka ce muku sai dai ku ce kaifiya ne ku kuke da jayayya a kai. To kaifiyan za ku zo, me yasa ku ba kwa yin azumin, me yasa ku ba kwa yi yanda annabi? Sai mu ce maka a'a, an samu sahabbai su ma sun yi maulidin annabi, sun yi murna da samuwan annabi ba kuma ta hanyar azumi ba. Sahabbai sun yi murna da samuwan annabi ba ta hanyar azumi ba. A ina? Taho mu tafi cikin Annasa'i, in ma hutar da kai, tafi cikin littafin da Albani ya yi, Sahihun Nasa'i, wanda Albani ya ce hadisi ne sahihi, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, ya ce kharaja Mu'awiyah radiyallahu anhu ala nasin wa hum julusun. Wata rana Mu'awiya ya fito ya samu wasu mutane suna zaune. Faqala, Mu'awiya ya ce ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Qalu, suka ce jalasna nazkurullah azza wa jalla, mun zauna ne muna ambatan Allah. Faqala, sai ya ce Allah akwai ta, Allahu ya ɗauka, Allahi duka. Duka wannan karatu ne na malaman Arabiya, amma duka ma'anan ta yi. Allah, Allahu, Allahi. Ma ajlasakum illa zaka, kun rantse min ba abin da ya zaunar da ku sai haka? Qalu, suka ce Allahu ma ajlasana illa zalika, ba abin da ya zaunar da mu sai wannan, mun zauna ne muna ambatan Allah. Qala, sai ya ce amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, ku sani ban sa ku ku rantse dan ina zargin ku ba, in ji Mu'awiya, walakin wala lakum wa ma ahadun bi manzilati min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aqallu hadisan anhu anni. Duk cikin annabi ba wanda yake da kusanci da annabi a irin matsayina, wanda kuma yake da ƙarancin hadisi daga annabi kamana. Walakin, sai dai, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala halqatin wa hum julus. Wata rana na ga manzo Allah ya fito wajen wasu mutane ya same su suna zaune. Faqala, ya ce ma ajlasakum, me zaunar da ku? Qalu, sahabban nan suka ce jalasna nazkurullah, mun zauna ne muna ta zikiri, muna ambatan Allah azza wa jalla, wa numajjiduhu, muna kambama shi, alama hadana lil Islami, saboda Allah ya shiryar da mu zuwa ga musulunci, wa manna alaina bika, da kuma Allah ya mana baiwa da samunka. Allahu akbar, tafaddal. Sahabbai sun zauna suna zikiri suna yaba wa Allah saboda Allah ya musu abu biyu. Na farko ya shiryar da su musulunci, na biyu ya ba su annabi, ya samar musu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Murna da samuwan annabi yasa suka zauna suna zikiri. To kaga sahabbai a nan sun yi zikiri, suka yi azumi, suka yi irin na manzo Allah? Ba azumi suka yi ba. Kaga sun yi. Cewan sahabbai ba su yi maulidi ba, annabi bai yi ba, wannan ƙarya ne, ka kwabo ta. Kai kuma tafsirin ka irin wanda kake yi, kawo gurin da annabi ya zauna aka ce gashi nan an ja masa baki an yi kaza da irin kafiyan da kake kawo gurin. Kawo sunansa bidiya ko ka ki ko ka so. Manzo Allah ya ce Allah ma ajlasakum illa zalik.
Kun rantse da Allah ba abin da ya zaunar da ku sai wannan? Qalu, suka ce wallahi muna rantse maka, ma ajlasana illa zalika, ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Qala, manzo Allah sai ce amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, ku sani ban sa ku ku rantse dan ina zargin ku ba, walakin akhbarani Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ne zo ban labari, anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul mala'ika, Allah Maɗaukakin sarki yana yi wa mala'iku alfahari da ku. Hadisi sahihi. Sahabbai sun zauna suna murna da samuwan annabi. Ka ce babu. Annabi ya yi azumi ya ce dan an haife shi a wannan ranar, ka ce babu. Da aka Al'imamu Suyuɗi da duk malaman da suke magana kaji sun ce biɗa ko wani abu, suna maganan a'a, bikin ne, bikin. Kuma su ma bid'an a wace iri? Al-Imamu Suyuɗi biɗa mai kyau, Ibn Hajar al-Asqalani, duk biɗa masu kyau suka ɗauki abin. Sannan kuma akwai malaman da suka tafi ba akan bid'an ba,